أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو الخميس muna 22 ga watan Zulƙada, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 30 ga watan Mai, wato watan biyar Gregorian calendar, shekara ta 2024. Alhamdulillahi, ni mai magana sunana Yunusa Magaji Bala. Ina magana ne daga nan wato gidan marigayi Alhaji Magaji Bala, State Director na 'yan agaji. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, da shi da sauran malumanmu da shugabanninmu. Muna musu addu'a Allah ya kai haske kabarinsu. Mu da muke raye mu kuma Allah ya kyautata ƙarshenmu. Alhamdulillahi, yau za mu yi karatu ne wato akan waɗansu surori wanda kamar yadda za mu ji a cikin wannan karatu, surori ne da suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam furfura. To saboda mahimmancinsu muka ga ya dace, ya kamata a ce mun yi fassaransu, wato mun fahimci ma'anoni da abubuwan tsoritarwa da kuma abubuwa na ta'ajibi da suke cikin wannan surori da har suka kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi furfura. Domin idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi furfura, to mu kuma ina ga mu, ina ga mu? A ce manzon Allah da kanshi dai surorin sun sa shi ya yi furfura, to mu kuma ina ga mu mutane? To wannan shine yasa muka ga ya dace mu zaƙulo waɗannan surori domin mu fassara su, mu fahimci ma'anonin da yake ciki, kuma mu ɗau izina daga cikin waɗannan surori, inda ya kamata mu bi mu gyara, mu bi mu gyara. Duk kuskure da muka gani ko muka ji a cikin rayuwarmu, sai mu ɗauka sai mu gyara. To alhamdulillahi, insha Allahu za mu shiga wannan karatu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ƙala Abu Ishaqa an Ikrama an Ibn Abbasin ƙala ƙala Abubakar ya Rasulallah qad shibta. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ƙala Abu Ishaqa an Ikrama an Ibn Abbasin ƙala, ya ce ƙala Abubakar, Abubakar ya ce, wato Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ƙadi shifta, ka yi furfura. Wato Sayyidina Abubakar ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mai, ya Rasulullahi, gashi nan dai har ka yi furfura. Ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, shayyabtani Hud. Ya ce ai wato abin da ya sa ni furfura shine suratu Hudu, wal waqi'a, da suratul waqi'a, wal mursalati, da suratul mursalati, wal mursalati, wa amma yatasaaluna, da kuma suratu amma yatasaaluna, wa idha shamsu kuwirat, da kuma idha shamsu kuwirat. Wannan wato Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin yana ganin manzon Allah ya adamu kanshi sosai, gashi har ya yi furfura, lokacin furfura bai zo mai ba, wato ya sa damuwa. Kuma kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, inda a cikin Suratul Kahfi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma yake faɗa: fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Wato Allahu tabaraka wa ta'ala yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa to kayi kusa ka halaka ranka a gurabansu, ala atharihim, wato saboda su, wai domin ba su yi imani da wannan labari ba, saboda baƙin ciki ka kusa ka halaka kanka, wai don saboda kafirai ba su yi imani da wannan labari da ka zo musu na Alƙur'ani ba. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana wato rarrashin shi da ya sanya wa wato zuciyarsa ruwan sanyi, ya rage wa kansa damuwa, wai don kafirai ba su karɓi abin da ya zo da shi ba. To shine a nan kamar yadda muka ji. To waɗannan surori daman su ne muke yi magana a kansu, waɗannan surori guda biyar da ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Suratu Hudu da Suratul Waqi'a da Suratul Mursalat da Suratul Amma da kuma Idza Shamsu Kuwirat. Wayannan surori guda biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Abubakar Siddiq kan cewa waɗannan surori su suka sanya shi furfura. To za mu shiga waɗannan surori mu ga menene suka sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam furfura a cikin waɗannan surori, domin he mun san surorin, mun san ma'anansu, wato mu gane menene ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam furfura, domin abin da zai sa manzon Allah furfura ba ƙaramin abu bane, wanda kuma ya kamata mu san shi kuma mu bibiye shi domin mu ma mu amfana a cikin wannan abubuwan. Saboda haka za mu fara da Suratul Waqi'a. Kuma ita wannan Suratul Waqi'a tana da falala da yawa, domin akwai hadisi da ya zo kan cewa wa qala Hasan a Garib, qala Hafiz Ibn Asakir fi tarjamati Abdullahi ibn Mas'ud qala, yace maradu Abdullahi, wato Abdullahi yayi wani rashin lafiya, maradahu alladhi tuwaffiya fihi, wato rashin lafiyan da bai iya tashi ba. Fa'adahu Uthman ibn Affan, sai Uthman dan Affana wato ainihin zuwa ya duba shi. Faqala ma tashtaki, wato sai yake ce mai menene yake damunsa? Qala, yace zunubi, ba abin da yake damunsa irin zunubansa. Faqala, sai Sayyidina Uthman yace fama tashtahi, to yanzu kai me kake so? Qala rahmati rabbi, wato ina nema, ina kwaɗayi, ina buƙatar rahama na Ubangiji na, wato Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mini. Qala ala amiru laka bi tabib? Qala tabibi amradani. Qala ala amiru laka bi ta'a bi aqa'i? Qala la hajata li fihi. Qala yakunu li banatik min ba'dik. Qala أتخشى على بنات الفقرة؟ إني أمرت بناتي يقرأن كل ليلة سورة الواقعة. إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قرأ سورة الواقعة كل ليلة لم تصبه فاقة أبدا. Wato a nan Sayyidina Usman yana tambayan shi kan cewa shin ba shi da buƙata ne na likita, ko ba shi da wani damuwa da zai kai wanda za a taimake shi? To shine wannan mutumi, wato wannan Abdullahi, sai yake ce mishi a'a, shi ba shi da buƙata, domin shi yanzu ya riga da ya sa 'ya'yan shi su rinka karanta mashi wato ainihin Suratul Waqi'a a kowane dare. To me dalilin shi anan? Shine yace inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace domin naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa Wato ya ƙulu yana cewa man qara'a suratul waqi'ati, wanda ya karanta suratul waqi'a, kullu lailatin, wato kowane dare, lam tusibhu faqa abadan, wato talauci bare same shi ba har abada. To wannan shine dalili da yasa shi ma ya saka ‘'ya'yansa suna karanta mishi suratul waqi'a. A saboda haka suratul waqi'a mai karanta ta in Allah ya yarda talauci ba zai same shi ba. Kamar yadda na ba da misali, ni na karanta ta kuma na ga amfaninta, domin na samu arziki kuma talauci bai same ni ba a lokacin da nake karanta ta, har izuwa yanzu nan kuma ban daina karanta ta ba. Saboda haka duk wanda ya ɗauki karatun suratul waqi'a, in Allah ya yarda babu shi babu talauci. To a saboda haka
wani sai ya zo yana tambaya a cikin magabata kan cewa to shi Alƙur'ani ma gaba ɗaya ya haddace, amma kuma gashi abincin da zai ci yana mai wahala. To ya abun yake? To shine ake faɗa mai kan cewa ai ma'anonin suran ne zaka rinka kula da shi, sai ya mantar da kai duniya, sai ya kusato da kai lahira.
Ba wai iya karatun ba kawai ake buƙata, ana so zuciyarka da hankalinka da nutsuwarka duk ya dawo kan abin da kake karantawa, kana fahimtar ma'anarsa, wato kuma kana gane menene ake faɗa. To a saboda haka shi yasa muka ce za mu fassara waɗannan surori domin mu fahimci ma'anoninsu, domin mu fahimci saƙo da suke son isar mana mu musulmai. Domin idan muka fahimta muka gane, to a nan ne za mu ɗauka mu yi amfani da shi, kuma a nan ne abun zai amfane mu. Idan ka karanta baka fahimci ma'anoninta ba, baka gane saƙon take isarwa ba, to kaga kenan wato ba za ka samu amfanin da ake so mutum ya samu ba da karanta ta. Saboda haka kai tsaye in Allah yadda za mu shiga karatun wannan sura. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Waqi'a. Allahu tabaraka wa ta'ala yake cewa idza waqa'atil waqi'a, wato ma'ana idan mai aukuwa ta auku. Menene mai aukuwa? Wato shine tashin alkiyama. Idan tashin alkiyama ta auku, wato lokacin tashin alkiyama ya zo, laisa liwaqa'atiha kadhiba, wato babu wani rai mai ƙaryatawa ga aukuwarta, wato babu wani rai mai ƙaryata aukuwan wannan rana, wato rana ta tashin alkiyama. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya sanya alkiyama ƙaddara ce wanda za ta auku, babu kuma wanda ya san wannan lokacin aukuwar tata, wato babu mai hana aukuwarta. Idan Allah ya yi nufin abu, wato abun yana kasancewa ne, saboda faɗinsa kan cewa kun fayakun, idan ya ce kasance kawai sai abun ya kasance. To saboda haka wannan rana za ta auku kuma babu mai ƙaryata ta, sannan kuma ƙaddara ta Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa khafidatur rafi'a, wato ita mai ƙasƙantarwa ce kuma mai ɗaukakawa ce. Wato wannan rana tana ƙasƙantar da mutane kuma tana ɗaukaka mutane. Mutane za ka gansu a duniya wato masu ɗaukaka ne, wato su ne masu duniya a hannunsu kuma suna da matsayi, wato kuma suna cikin yalwa, za ka gansu manyan mutane ne maɗaukaka a duniya. To amma a ranan na ranar tashi alkiyama sai ka ga waɗannan mutane sun dawo ƙasƙantattun mutane. Saboda me? Saboda ayyukansu ba ayyuka ba ne mai kyau, saboda ba su bauta wa Allah ba kamar yadda yake so, saboda sun yi zalunci, sun yi cuta, to sai Allah ya ƙasƙantar da su a wannan ranar. Rafi'atun, sa'an nan kuma ita wannan rana mai ɗaga wato mutane ne, matsayin mutane ne. A duniya za ka ga mutum talaka ne, ba a damu da shi ba, babu wanda ya san shi, amma saboda bawan Allah ne, yana bautawa Allah kuma yana bin dokokin Allah, waliyin Allah ne, masoyin Allah ne. Sa'annan to a wannan rana sai wannan rana sai ta ɗaukaka shi saboda aikin da yake yi masu kyawu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa khafidatur rafi'a, wato ita wannan rana mai ƙasƙantarwa ce kuma mai ɗaukakawa ce. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idza rujjatil ardu rajja, wato idan aka girgiza ƙasa girgizawa, kamar yadda yake ba mu labari a cikin suratul Zilzal,
Iza zilzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wa akhrajatil ardu athqalaha, sai ta fidda duk abin da ta wato hadiya, wato duk mutanen da aka binne a cikin kabarurruka sai su taso, sai su fito, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tashi duniya gaba ɗaya. Wato shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa idza rujjatil ardu rajja, wato idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wa bussatil jibalu bassa, kuma aka niƙe duwatsu niƙewa, wato aka mai da su kamar inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa kathiban mahila, wato aka mai da su wato rairayi abun malalarwa, wato kamar rairayi, an ce rairayi ana nufin wato ƙasa mai laushi, aka niƙe duwatsu suka zama kamar ƙasa wacce take rairayi wanda za ta rinka malala, wato ƙasa mai laushi. Duk girman duwatsun nan da muke da su, duk girman duwatsun nan da muke da su a cikin wannan gari ko a cikin wannan ƙasa ko kuma a cikin wannan duniya gaba ɗaya, to a wannan rana Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ninnika waɗannan duwatsu su zama ƙasa, wata ƙasa mai laushi wanda za ka ga kawai tana kwarara ita kaɗaita, tana malala ita kaɗanta. Wa bussatil jibalu bassa, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa kuma muka nike duwatsu niƙewa, fakanat haba'an munbatha, sai suka kasance ƙura da ake watsarwa, wato waɗannan duwatsu sai su zama kaman tamkar ƙura ne da za a rinka sheƙewa babu su. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa kuntum azwajan thalatha, wato kuma mun kasance nau'i uku, wato mu mutane kenan a wannan rana mun kasance nau'i uku ne mu mutane. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kasa mutane zuwa wato ainihin nau'i uku, wato mutane sun kasance zuwa kashi uku ne ranar tashin alkiyama. Mutane na farko, wato kashi na farko, su ne mutane wanda suke daga daman Annabi Adam kuma aka ba su littafinsu a hannun dama. Waɗannan su ne ake kira wato mazowa dama, wato mutanen dama, kuma su ne ‘yan aljanna. Sa'annan mutane kashi na biyu su ne mutane wanda suke daga hagun Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda aka ba su littafinsu a hagu, wanda aka ba su littattafansu a hannayensu na hagu. Wannan su ne ake kira da wato ashabu shimali, wato mazowa hagu, wato ma'abota hagu kenan, kuma su waɗannan ‘yan wuta ne, Allah ya kiyashe mu. Sa'an nan kashi na uku, wato akwai jama'a wanda suke wato as-sabiqun, wanda suka tsere nan, wato jama'a sun tsere da ayyukan alkhairi akan sauran jama'a, sun fi wato waɗancan wanda muka ambata, wato mazowa dama, wato ahalul yamin, wato ma'abota dama. Wa'annan yan aljanna su sun zarce su ma ayyuka, waɗannan ayyukansu na alkhairi ya riga da ya yi yawa, ya zarce ma misali. To shine Allah Tabaraka Ta'ala yake cewa wa'annan wa'anda suka tsere nan shine as-sabiquna as-sabiqun, wa'anda suka tsere nan, wato waɗannan su ne makusanta fiye da ma'abota dama. A cikinsu akwai manzanni da kuma annabawa da siddiƙai da shuhada wayanda suka mutu a wajen yaƙi. Akwai annabawan Allah, akwai kuma wato manzannin Allah, sannan akwai siddiƙai, sannan kuma akwai shuhada wayanda suka mutu a wajen yaƙi. Wannan darajar su ma daban ne wato a cikin aljanna a wannan rana, wanda kuma su ne mafi ƙanƙanta, su ne mafi ƙanƙantan adadi akan wato mazuwa dama, wato ‘yan aljanna. Wayannan su as-sabiquna sabiqun ‘yan kaɗan ne. Daga ciki shine muka ce akwai annabawa, akwai siddiƙai, sannan kuma akwai manzanni, sannan kuma wato akwai mutanen kirki wayanda ayyukansu ya zarce, wayanda suke rigegeniya akan ayyuka na alkhairi, ayyukansu ya taru yayi yawa. To wannan shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa a cikin Suratul Waqi'a, wato yake cewa inda yake cewa wa kuntum azwajan thalatha, kuma kun kasance nau'i uku. Wato wannan nau'i uku shine wanda muka lissafo su. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, wato mazowa dama. Menene mazowa dama?
Me ake nufi da mazowa dama? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, da mazowa hagu kuma menene ake nufi da mazowa hagu? To mun yi bayanin waɗannan, mun yi bayanin mazowa dama, mun ce su ne 'yan aljanna. Sannan mun zo mun yi bayanin mazowa hagu, mun ce su ne 'yan wuta wanda aka ba su littafin su a hannun hagu, wayancan kuma an ba su littafin su a hannun dama. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wasabiquna sabiqun, wato da waɗanda suka tsere, su waɗanda suka tseren nan, wato shine wanda muka yi wato bayanin su, muka ce a cikin su akwai annabawa, akwai kuma manzanni, akwai kuma siddiƙai, sannan kuma akwai shuhada. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala anan yake cewa wasabiquna sabiqun, da waɗanda suka tsere, su waɗanda suka tseren nan, ula'ikal muqarrabuna, waɗancan ai waɗannan su ne wato ainihin waɗanda aka kusantar, wato su ne makusanta, su ne wanda suke makusanta a ranar tashi alkiyama, wanda Allah ya kusantar da su, wanda Allah ya ba su aljanna maɗaukakiya, sannan Allah ya ba su sakamako wanda ya fi na kowa. Su ne na kusa da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin waɗannan mutane, Allah ya ba mu ikon aikin da za mu iske su. Fi jannatin na'im, a cikin aljannan ni'ima, wato za a sanya su a cikin aljanna ce ta ni'ima. Thullatun minal awwalina, Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa jama'a ne daga mutanen farko, wa qalilun minal akirina, da kaɗan daga mutanen ƙarshe. Su waɗannan mutane ai jama'a ne daga cikin mutanen farko, kamar yadda muka sani kan cewa a cikin mutanen farko tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har izuwa lokacin da aka fara aiko manzanni, Annabi Nu, har izuwa kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, duka waɗannan manzanni duka sun zo ne daga cikin wato ainihin tsatso wato na Yahudawa, wato sun fito ne daga tsatson wato Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, wanda kuma dukkaninsu waɗannan annabawa sun taho ne wato daga tsatson wato Yahudu. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa thullatun minal awwalina, jama'a ne daga mutanen farko, domin annabawa da dukkan manzanni suna nan ne, su ne mutanen farko, su ne mutanen farko. Wa qalilun minal akirina, da ɗan kaɗan, wato mutane kaɗan daga mutanen ƙarshe, wato shine wannan zamani da muke ciki, zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato dukkan wato wanda suke rayuwa a cikin wayannan zamanin, wato zaka samu 'yan wuta sun fi yawa, 'yan aljanna 'yan kaɗan ne. Wato a cikin wannan zamanin namu za a samu mutane a cikin mutum 1000 za a samu mutum ɗaya ne ɗan aljanna, a cikin mutum 1000 za a samu mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Shine a nan wani sahabi yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa to ai su kan sun shiga uku kuma sun taɓe. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mai bayani kan cewa ai kafiran suna da yawa, wayanda suka ki Allah suna da yawa, saboda haka duk yawan kafiran nan za a tattaro a cikin 1000 sai a samu wanda ya imani da Allah musulmi a zare ɗaya. To haka nan dai shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa qalilun minal akirin, da kaɗan daga mutanen ƙarshe, ala sururin mawduna, suna akan wasu gadaje saƙaƙƙu. To mun fara jin irin abubuwan da wato duk wani mai yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ɗa'a da biyayya zai riska a ranar tashi alkiyama. To waɗannan abubuwan shi ake so mu rinka shagaltuwa da shi, wato muna tunaninsa, mu shagaltu da shi gaba ɗaya, muna kai hankalinmu a kai. Allah Tabaraka Ta'ala yana mana alƙawarin abin da za mu riska a lahira. Ala sururin mauduna, suna akan wasu gadaje saƙaƙƙu wanda aka saƙa su a cikin gidan aljanna. Muttaki'ina alaiha mutaqabilin, wato suna kishingiɗe a kansu, suna masu kallon junansu. Gashi nan Allah ya sanya su aljanna, mai fi wannan farin ciki? Ka mutu an tashe ka, an ma hisabi, an sanya ka a cikin aljanna. Gashi nan an kawo ka cikin aljanna, waje mai ƙoramu, ruwa yana gudana, ka gida kan wato ainihin gadonka, gashi kana kallon ɗan uwanka, kuna taɗi, kuna murmushi, kuna son junanku, kuna ƙaunan junanku. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ya tsufu alaihim wildanun mukhalladun, Wasu yara samari na dindindin gewaye a kansu. Ga waɗansu yara an kawo su waɗanda aka ce su ne yara waɗanda wato ainihin suka mutu ba su balaga ba. Wani ya yi tambaya, shin har da 'ya'yan mushrikai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, har da 'ya'yan mushrikai. Yara ne ƙanana sun mutu ba su riga da sun balaga ba, ba su da littafi, suka riga suka mutu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowane yaro ana haifuwarsa ne akan fitira ta musulunci, sai dai in iyayensa wato su zamar da shi ba Yahude ko su zamar da shi ba Nasare. Amma asalin fitira da ake halitta mutum ake aihuwansa a kai fitira ne ta musulunci, ta miƙa wuya, ta yi wa Allah biyayya, ta yi wa Allah bauta, ba ya zo duniya don ya shantake ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadda 'ya'yan mushrikai. To waɗannan yaran su ne samari na dindindin, za a kawo su wato a cikin aljanna suna gewaye akan wato wayanda suka yi imani, wanda aka saka musu da gidan aljanna.